Ga nan tare suke mana.
Kai ka saita tunanina, kai ka ga mun komai. Zan faɗa kuma ne mai kai ne makaranta.
Ya na ya ka waƙa duk ƙarya ce.
Kana ji da shi yana waƙar nana yake sannan a ba mu ba mu ba zancen rubutu, muna yin ta ne da break da tsananin zallan break.
Kai, waƙa wani ce ake biya.
Na rantse da Allah ba waƙa wanda nake jiya.
Kai ka yadda wannan lines ɗin duka nashi ne.
Wallahi ba waƙa da Allah dan daba ka taɓa jin irin waƙar nan? Eh.
Wallahi kila ko da kai wayo. Da jin abin da za ka yi.
Allah ya Jamus ce ta zo. A cikin kitan Allah Aminu Sakkwato.
Ya mana zane zo ya sa.
Eh. A bagana a wai wani ne ya kira ni yanzu ya ce wai wallahi gaba ɗaya dan bana garin su gaya. Wai garkuwar Cindo na can, Audun Tunga na can da Zazu wai da kowaye. Na ce to ake magana wayan nan yanzu.
Yana riƙe da yaro a shi.
Daga wannan gashi ma na
Ina cin galau-galau ga naman kaza. Wayyo Allah na. Ina asuwaki. Wayyo.
Goma da cinyar
Wallahi ba ya.
Wala aikin nan a ciro har da
Ai bari. A riƙa mun ma kuma ta can. Okay. Now, da yake ai noma. Wai. Eh, kuma wannan da kuke gani sunan shi Bahar Shehu Kajiji. Gashi nan babban shine babban yayan mu, su shike da tashar 'yan mazan J TV. Eh, na san ba ku san fuskar shi ba ne ba. Shine mu da 'yan mazan J TV wannan da ku gani. Yawa gashi ga ai kullun. Na'am, dan daba autan dan banza Alasan. Kuma Bahari ga Jiniyo. Amma adalin ku? Adalin amma adalin ku. Eh, ga DJ Rooney can, shi ma DJ ne, amma shi ma dai yanzu gidan dan mai yake shi ma. Best commentator. Da ana magana commentary na dambe an yi kisa to da an samu wannan an kare. Ya mai kula da tashar arewa gidan mu arewa ne. Eh, Ogamboye. Eh, ga jaruman nan na TV na shi. Yawa, shi kuma ga best commentator na yana commentary yana faɗa alhamdulillah Allah ya ba mu sa'a.
Sai wallahi yan jaridan nan munafukan Allah ne. Kowa alhamdulillah wai. Jama'a shi ne ba.
Jama'a
Ayya masu kallon mu, ayya masu kallon mu.
Nan ne.
Ramadan uban faɗa.
Mai mai mai. Ni da wani na ce kai ni ba.
Za mu je ga gidan mahaifiyarmu ne. Inda nan ma ɗin. Eh, sun zo su gaida mahaifiyarmu. Eh, yana ziyara ce ta musamman ce. Yawwa. Ziyarar ta musamman ce yau. Eh, gashi nan dai. Muka zo wurin mahaifiyarmu ne. An zo su gaida ta.
Bakin cikin maman mu wata gaddama da maraba. Bari ba.
Ya.
Ai kullum.
Ka riƙe ta tun yanzu.
Ga shagon ni ga can shi ya shigo.
Dan daba.
Eh.
Uku ne
Buhari.
Eh, mai jaruman nan ba TV ba.
Buhari dai dan Buhari. Ya yi ritaya.
Buhari sun ce ɗan ɗana ne.
Bai ritaya ba.
Wai. Ok, Buhari ya aje shi. Da Allah duba wani yana kira na, dole sai na ɗauki wai shi.
Yana Ramadan.
Hai.
Ramadan ƙarami ba. Eh, babba yana Kano. Bawan Allah. Lokaci na tafiya ko?
Ai duk godiya.
Babu lokacin ɓata lokaci.
Wace yawa. Dan haka kun garin dai ni. Yawa dai ina san Alasan da su ai kullum kakku ga laifin su. Kakku ga laifi na wallahi, maman mu ce suka zo suka gaida yanzu. A to duk wanda ya zo ai dole dole su Alasan su ai kullum sun zo sun gaida mahaifiyar mu. Alamin Sokoto. Sai studio ko. Normal normal. Yalon Alasan dai ne dai wallahi ga dan nan dai. Dambe tsakanin Yalon Alasan da kuma Shagon Ilele. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yalon Alasan, Shagon Ilele. Wannan damben dai wallahi a haka tsina na ta gane shi. Yalon Alasan ne dai da Shagon Ilele. Ga damben nan dai wallahi. Ta, yanzu dai na ga garkuwar dutse nan dai wanda yau ya shigo cikin wannan gidan damben. Gashi nan shi kashi na ga ya tuɓe, gashi nan ya kawo gari. Gashi nan dai garkuwar dutse yana gaida mutanen Sokoto. Kasantar dai wannan karon shine farko da muka fara gani shi a cikin gidan damben Sokoto. To shi ma ya shigo gidan damben nan na Sokoto. Wannan dai bayan daidai duk wani ɗan wasa daidai gwargwado. Autan wuta wuta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na rantsi da girman Allah a wayasun Sanusi ya aika autan wuta wuta lahira. Na rantsi da Allah ga ta ana kana kacin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a.